سيرة المختار نور، كيف لو يدرون سطرا، لو دروا من أنت يوما لاستزادوا منك عطرا. قطرة منك فيوض تستحق العمر شكرا. يا رسول الله نحري دون نحرك أنت أحرى. أنت في الأضلاع حي لم تمت والناس تترى. حبك الوردي يسري في حنايا النفس نهرا.
Alhamdulillah, masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga wannan hutun rabin lokaci. Kuma daidai wannan lokaci muna tare da Malam Musa Suleiman, ya mana magana a wannan shiri namu na Madubin Rayuwa akan zamantakewar Annabi sallallahu alaihi wasallam tare da sahabbansa. Za ku iya bugo mana waya domin ku ba mu gudunmuwarku, shawarwarinku da kuma ƙorafe-ƙorafen kuma ga wannan tasha ta Wisal Hausa TV domin kyautata ayyukanmu gare ku. Lambar mu za ta bayyana a akwatin talabijin ɗinku, daga nan kuma muna sauraron ku. Algafata malam, ka ɗauko mana bayani mai jan hankali ƙwarai, mai muhimmanci akan rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam tare da sahabbansa, musamman waɗanda suke da kakkausan hali.
Na'am. Haka.
Har ka kawo mana hadisi na mutumin ƙauye wanda ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sanye da bargo.
Haka.
Algafata, nan ka tsaya.
Na'am. To, alhamdulillah, ci gaba akan wannan wato hadisi shine wannan bawan Allah da ya zo ya ja wato wannan bargo ko wannan abu na wato tufafi na Manzo sallallahu alaihi wasallam, har ya kasance jikin wuyan shi ma an ga alama na wato tsananin wannan ja ɗin.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Na'am.
So kaga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana nan cikin nutsuwar shi, bai raki ba kuma bai damu ba akan wannan abu.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Sai kawai wannan mutumin da ya ja kuma bai tsaya a haka ba, kawai sai yake cewa ya Muhammad, atini min malillahi alladhi indak.
Eh.
Yake cewa ya kai Muhammad, yanayin kira ma ko a ce ya Rasulallah haka da sauransu, ko ya Nabiyallah, ko ba haka ba, sai ke cewa kawai ka bani daga cikin dukiyar Allah da ke gurinka.
Kaga ba tare da sakaya wala hawla wala. Na'am. Eh. Na'am.
Saboda haka shi wannan mutum kawai ɗauka yake ai wasu kuɗaɗe ko wasu taskoki ne ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake ajiye da su wanda kawai yana rarrabawa.
Yake da su.
Saboda haka shi ma ya zo kuma a bashi. Kuma yanayin usulubi da ya bi shine irin wannan usulubi mai kaushi.
Wato yana
Kawai shi yana ga ta irin wannan hanyar ita ce za a bi a bashi wannan abin da yake nema cikin gaggawa.
wato hanyar da ya bi kenan. Eh.
To ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ka duba ka ga kyawun ɗabi'a da kyawun hali da kuma kasantuwar cewa lallai laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, cewa muna da koyi mai girma a rayuwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Na'am. Na'am.
Sai ya kasance kawai yana waigowa sai ya kalle shi, yana kallon shi ma kawai bai yi shiru ba sai ya kyalkace da dariya.
Na'am.
Malam Hamza, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yayi dariya.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
Yana yin wannan dariya kawai sai ya ce to da Allah a samo abu kaza a bashi, sai kawai aka bashi.
Allahu Allahu Allah. Wato ita dariya wani lokaci da ɗan murmushi haka a daidai lokaci na tsanani tana da wani tasiri.
Yawwa, lokacin tsanani da tana da tasiri, gaskiya ne.
Lokacin da wani ya zage ka sai ka ɗan yi murmushi, wato baka maida masa da irin abin da ya yi maka.
Sai kai murmushi, gaskiya ne.
Allahu
Sai ka ga menene har in kai irin wannan ko ba haka ba, ai faɗin Allah ne maɗaukakin sarki, idfa billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun ka annahu waliyyun hamim.
Eh. Ahsan.
Duk wanda ya zo maka da wani hali na jafa'i, hali na kaushi mara kyau, sai kasance menene ka mayar mishi da kyakkyawan ɗabi'a, to wannan sai ka ga adawa da ke tsakaninku da tankiya, sai ka ga ya riga kuma ya zama amininka na kusa.
Na'am.
To haka ma ke sallah sallan ya ɗabbaka wannan aya.
Allah. Na'am.
Dama shi wa innaka la'ala khuluqin azim ne, yana kan ɗabi'u na ƙwarai.
Azim. Gaskiya.
Saboda haka ya ba da umarni a bashi ma abin da yake so.
Allahu akbar.
So kaga wannan ba wai yana nuna cewa abin da yayi ba laifi ba ne.
Eh.
Wannan abu da yayi ai laifi ne. To amma gurin gyara ga kuskure, idan ya kasance Wato akwai wata barna da take tattare da wannan gyara da kake so ka yi, to ka yi a haka ɗin shi kanshi wannan munkari ne.
Gaskiya ne. Eh.
Gwara ka yi haƙuri, akwai lokacin da zai iya kasancewa za a samu yanayi mafi dacewa da za ka isar da darasi.
Gaskiya ne. Gaskiya. Abin da kake so ka ce, wato kaman kana so ka ce idan aka yi kuskure, idan gyaran da zaka kawo zai kawo ɓarna da tafi wancan kuskuren, to wanda a bar wannan ƙaramin kuskuren
Haka. Yawwa, da tafi wancan ƙwarai. Sosai kuwa, saboda yanzu barnin da za mu iya hararowa a nan shine wannan mutum bai riga ya yi ƙarfi ba gurin abin nan, daga ƙauye yake kaza da kaza.
Mm. A musulunci. Eh.
Idan kawai aka yi mai ca ko ma ki sallah yana waigowa kawai sai ya ture shi, kai baka san kaza da kaza ba, to yana iya komawa ya ce ba zan ma yi musuluncin ba, ai suna da kaushi haka da sauransu.
Eh, a ce kai baka san kai baka san Rasulullah, ya bar musuluncin. Gaskiya. Mm, Allah.
To amma sai ma ke sallah sallah mishi irin wannan mu'amala. To kaga wannan yana iya nuna maka kenan kowane mutum ana iya mushi yadda ya dace da shi ne.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Yanzu in wani ne wanda ya riga ya samu ilimin, ya fahimci addinin yadda ya kamata, zai iya wa wannan hukuncin da za a ɗauka kan shi ya zama kuma daidai da shi wanda yake mai ɗan tsauri ne a kai.
Mm. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Ƙwarai, ƙwarai da gaske.
To kaji irin abubuwan da.
Gaskiya ne. To malam, za mu amsa waya. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. To algafata malam, ka fara magana akan cewa wato ya kamata mutum ya zama cewa yana sanin yanayin waɗanda yake abokantaka da su.
Na'am. Gaskiya ne.
Idan masu haƙuri ne ya ƙara haƙuri da su, idan masu wato tsatsauran hali ne ya yi haƙuri da su, kamar yadda muke koya daga rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Gaskiya ne. Haka. Gaskiya ne.
To a cikin rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, algafata malam, akwai abin da ya shafi hangen nesa da karanta yanayin ɗan adam.
Haka. Gaskiya ne.
Ko karanta yanayi na ɗan adam wanda sai mai hangen nesa ne zai iya hangowa.
Haka. Haka.
Shin za mu iya fuskantar wannan a cikin rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam?
Sallallahu alaihi wasallam.
Eh.
Alhamdulillah. A koda yaushe dama dan uwa Malam Hamza da kuma mutane gabaki ɗaya, yana da kyau ya kasance mutum yana da dogon tunani, yana da karatun tanutsu.
Mm. Na'am. Mm. Mm. Gaskiya ne.
Shi harka na karatu da hangen nesa yakan zo ne ta yanayin yadda basira da kaifin tunani da Allah ya ba wa mutane.
Eh. Mm.
Wani za ka ga cewa akwai tarin karatun da kuma al'amura haka da ake gani na zahiri, amma gurin ƙoƙarin fahimtar menene mutane suke buƙata ko abokanan shi suke buƙata, sai ka ga ta wannan babin ya zama kaman wato zero ne shi.
Mm. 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 Eh, to malam, mun samu kira, za mu ɗaga.
To na
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wani ne akin layi?
Tana tare da Abubakar Ishaq daga Madina.
To Malam Abubakar Ishaq, barkanka da zuwa filinmu na Madubin Rayuwa. Menene gudunmawarka?
Muna gode muku ƙwarai da gaske dangane da wannan shirye-shirye da kuke gabatarwa.
To alhamdulillah.
Kuma Allah ta'ala muke fatan ya saka muku da alkhairi.
To alhamdulillah, alhamdulillah.
Ta kuma ma malam barka da kasanto shi a wannan shiri mai albarka.
To malam yana jin ka, Allah Ubangiji saka da alkhairi.
Allah ya saka muku da alkhairi.
Malam Abubakar yana cikin waɗanda suke ba da gudunmawa a wannan gidan talabijin. Allah Ubangiji saka masa da alkhairi.
Masha Allah. Amin ya rabbi.
Mun samu wani kiran kuma. Salamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
A wane ne akan layi, da wa muke tare?
Usman Kano.
Malam Usman Kano.
Eh.
To Malam Usman, barka da zuwa filin Madubin Rayuwa. Menene gudunmawarka? Lalle ina ga wayar Malam Usman ta katse. Watakila za mu sake neman wani. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Assalamu alaikum. Salamu alaikum. Lalle ina ga wannan mata sa ta katse.
Haka.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. To shi ma wannan dai ba a same shi ba. Assalamu alaikum. Lalle ina ga yau layin namu yana da matsala.
Layin yana
Salamu alaikum. Salamu alaikum. To algafata malam, a kayan mana magana akan hangen nesan da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake da shi lokacin da yake rayuwa da sahabbansa.
Na'am. Gaskiya ne.
Na'am, ka fara magana akan
To alhamdulillah, kamar yadda nake bayani, akwai wasu abin nan, wasu daga cikin sahabbai ne Na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam wanda ba a cikin Madina ne suke ba, sun zo ne, wanda daga cikinsu akwai Malik wato dan Alhuwairith, yana daga cikin waɗannan mutane.
Mm. Eh. Na'am. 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 Na'am.
Saboda haka shine yake ba mu labari wanda za mu ɗau darasi na abin da ya shafi wato hangen nesa, abin da sahibi ko abokinka yake buƙata don ka yi ƙoƙarin biya mushi buƙata, ko da ma bai kai ga magana ba saboda nauyi ko jin kunya.
Mm. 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 Mm.
Wannan sahabi yake cewa mun zo gurin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, sai yake cewa fa aqamna indahu 20 laila wa kana rahiman rafiqa.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. La ilaha illallah.
So kaga wannan wani mahalli ne wanda yake nuna na
Eh, to Allah gafarta malam, kafin ka ci gaba mun samu kira. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To lalle wannan wayar ta katse. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wane ne akan layi? Na'am.
Aminu, Aminu.
Aminu daga ina?
Daga Libya, dan Nijar.
Daga Libya?
Eh, dan Nijar.
To masha Allah, daga Libya, wanda yake shi Malam Aminu mutumin Nijar ne. Kana lafiya? Ka sha ruwa lafiya? Kun sha ruwa a Libya?
Eh, mun sha ruwa, ba da kuma lafiya ba.
To alhamdulillah, alhamdulillah. Yaya barkanka da zuwa filinmu na madubin rayuwa. Menene gudunmuwar Malam Aminu?
Wallahi gudunmawa ta gaisuwa dai kawai nake idan muna jin daɗin wannan tattauna da kuka yi, Allah sa albarka.
To alhamdulillah, alhamdulillah, muna godiya sosai bisa jumurin kallon mu. Allah ya saka mu da alkhairi ya haɗa mu a cikin ladan.
Wallahi ka gaida malam, muna gaisuwa, Allah mai da shi lafiya.
To yayi kyau, kuma malam yana jinka, malam yana jinka, Allah ya saka maka da alkhairi. Mun gode, mun gode Malam Aminu. To mun samu wani kiran kuma dai. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Wane ne akan layi?
Muhammad Abubakar Adam ne daga Damaturu.
Malam Muhammad Abubakar Adam daga Damaturu, barka da zuwa a filin wannan madubin rayuwa wanda muke tattaunawa akan rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam tare da sahabbansa. Kuma da Allah kai nisa daga jikin talabijin ɗinka ka ringa jin mu ta waya kai tsaye. Malam Muhammad daga Damaturu.
Ina ji, ina ji.
Yau da Allah kai nisa daga talabijin ɗinka kaɗan don ka ji mu ta waya kai tsaye. Menene gudunmuwarka?
Eh, na ɗan yi nisa daga TV, na yi nisa daga talabijin.
To yayi kyau, me gudunmuwarka Malam Aminu, Malam Muhammad?
Ina godiya ne da wannan abu da ake shiri na shiri, amma kuma idan na san kasta guda ɗaya.
To bismillah.
To tambaya na shine, ina so ne da Allah muna dan wani muhadara ne, ina so in ji wani aya ne aka sauke na ƙarshe a Qur'ani. Wasu sun ce al-yawma akmaltu lakum dinakum, wasu kuma sun ce yawma tura sun ce wata gobe na ta.
Wattaqu fitnatan. Eh, to shikenan, to malam yana jinka duk da muna tattaunawa ne akan rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa. Amma idan dai akwai lokaci, in Allah ya yarda malam zai amsa maka wannan tambaya. Mun gode ƙwarai Malam Muhammad daga Damaturu. Mun gode.
Yawa, na gode.
Yau mun gode. Yauwa. To mun samu wani layin dai, Allah ya gafarta malam. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Wane ne akan layi, da wa muke tare?
Umar ke kira daga Najeriya.
Umar.
Jihar Neja. Daga jihar Neja.
Umar daga jihar Niger, barka da shan ruwa lafiya.
An sha ruwa lafiya.
Alhamdulillah, lafiya lau. Menene gudunmuwarka a cikin madubin rayuwa wanda muke tattaunawa akan rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa? Menene gudunmuwarka Malam Umar?
Eh, na gudunmuwa.
To ina jin wayar Malam Umar ta samu matsala, amma dai akwai wani kira. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Shi ma dai wannan tasa ta katse. Salamu alaikum. Assalamu alaikum. Lalle muna ta samun yau dai. Salamu alaikum. Assalamu alaikum. Lalle wai shi ta katse. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum. Lalle yau wayoyin akwai matsala, ina jin zuwa in anjima wataƙila layin zai yi kyau.
Haka.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Lalle akwai matsala.
Haka.
To ala gafarta malam, ka faro magana akan yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake karanta yanayin sahabbansa da kuma hangen nesa akan wataƙila abin da yake cikin zuciyarsu ko da ba su yi magana ba.
Gaskiya ne. Haka.
To me malam yake cewa?
To alhamdulillah, wannan sahabi da yake magana ya faɗi wata kalma mai girma akan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, yake cewa wa kana rahiman rafiqan.
Eh. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Eh. Eh, kwana 20 suka yi tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Kwana 20 suka yi, kuma wannan kwanaki da suka yi wato sun zo ne suna ƙoƙarin fahimtar addini, suna karatu, suna ganin yadda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ke rayuwa.
Na'am. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Eh.
Saboda haka suka ce iya wannan kwanakin da suka yi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wato babu abin da suka gani kuma suka fahimta daga gare shi illa cewa mutum ne mai yawan tausayi kuma mai yawan tausasawa, bai da tsanani, yana bin abubuwa a hankali, sahabban shi yana kula da abin da zai kasance cikakken haƙƙi ne gare su ta yadda ba za su kuntata ko su takura ba.
Na'am. Allahu akbar. Allahu hankali. Allahu. Na'am. Gaskiya ne.
To saboda haka ana nan kawai sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam fa dhanna anna qad ishtaqna ila ahlina.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Ana nan kawai sai ya yi tunani ya gano kamar cewa mu ɗin nan da muka yi kwana 20 muna tare da shi mun yi kwaɗayi na komawa ga iyalanmu kenan, mun so mu koma gida.
Eh. Eh, mun so mu koma gida. Na'am.
Ma'ana su ba su faɗi ba saboda irin kawaici da nauyi da jin kunya, ko ba haka ba?
Allahu akbar. Allahu Allahu akbar.
To amma ma'aiki sallallahu alaihi wasallam shi sai ya fahimci haka a tattare da su.
Allahu akbar. Na'am.
Saboda haka yana fahimtar haka sai kawai yake ce musu irji'u ila ahlikum, ya ku waɗannan bayan Allah, to ku koma zuwa ga iyalanku a daidai wannan lokaci.
Na'am. Eh. Allahu akbar.
Sannan sai ya ba su wani umarni yake cewa wal yu'adhdhil lakum menene ahadukum thumma liya ummukum akbarukum.
Eh. Na'am.
Sannan idan kun koma sallan nan ba a wasa da ita, wani daga cikin ku ya yi muku kiran sallah idan za ku yi sallah kenan, sannan babba daga cikin ku kuma ya yi muku jagoranci.
Mm. Allah sarki. Eh. Eh. Kana nufin wanda ya fi kowa karatu.
Kaga yawwa, wanda ya fi kowa karatu.
Na'am.
Zai yiwu misali dukkansu sun yi karatu kuma yanayin karatun ma kusan ɗaya ne, ta yadda kila ba lalle ba ne a iya tantance wane ne ya fi.
Na'am.
To a nan gurin kaga wanda ya fi girma a cikinsu sai jagorance su.
Eh. Eh. Na'am. Sai sallah.
Amma lokacin da kila aka samu wani kuma shi ƙarami ne amma kuma ya fi karatu, to ka kai tsaye zai zama jagora tunda ya Ummul qawm aqra'uhum, ko ba haka ba, mafi karatu yana jagoranta mutane.
Na'am. Yayi sallah. Allahu. Na'am. Mm. Gaskiya ne. Wato malam, a nan wajen za ka ga wani yana aiki wataƙila a kamfani, shine babba a kamfanin, ko wataƙila a ma'aikata, ko wataƙila a wajen sana'a.
Haka. Gaskiya ne. Haka.
Kuma akwai ma'aikata ƙanana a ƙarƙashinsa. Me za mu iya fuskanta wato mu ɗabbaƙa wannan hadisi mai matuƙar girma a irin wannan yanayi da mutum zai iya samun kansa ga mutum?
Na'am. To kaga babban darasin da za mu ɗauka da zai zama mana madubi a rayuwa shine duk lokacin da ya kasance mutum babba ne a guri, kamar yadda ka faɗi, ya zama ƙila oga ko ranka ya daɗe ko sabbilai ne ko alan goro misali, babban mutum, kuma ƙarƙashin shi akwai wasu mutane waɗanda yake suna mai hidima, masu aiki ne.
Eh. Mm. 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 Na'am. Mm. Na'am.
Ƙila an ɗauko wani daga karkara ne, ƙila kana misali Kaduna, kawai sai a tafi can wani ƙauye Jibiya misali, wani gari, ko da yake Jibiya babban gari ne, a samu dai wani ƙauye dai daban, sai a ɗauko wani misali ya zo wannan birni yana taya ka aiki.
Mm. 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 Na'am.
To kuma yana da iyalai a gida da 'ya'ya, suna so su gan shi bayan wani lokaci.
Gaskiya ne. Mm. Mm.
Shi kanshi yakan so a ce iyalan shi sun gan shi sun yi farin ciki, ko ba haka ba?
Na'am. Mm.
To sai kasance ba a kula da irin waɗannan buƙatuwa na mutane. Kaga wannan kuskure ne. Kamata yayi a matsayinka na jagora a guri ka dinga lura, yawwa, kana tare da iyalai da 'ya'yanka, da ka koma baba baba ga abin nan, kana cikin farin ciki, to shi ma ka so mishi abin da kake so ma kanka mana.
Kai kana tare da iyalinka kana jin. Mm. Mm. Gaskiya ne.
So kaga kenan yana da kyau a dinga lura da buƙatuwa na waɗanda ake tare da su, a duba a ga daidai lokacin da ya kamata su ma ɗin a ɗan ɗaga musu ƙafa su je su ziyarci iyalansu sannan su dawo.
Gaskiya ne. Mm. Gaskiya ne. Mm.
Wannan zai ƙara ƙarfafa ma yanayin aikin su samu nishaɗi yadda ya kamata. Amma ya kasance mutum kawai yana nan an killace shi sai shekara 5
Mm. Mm.
Mm.
Shekara 3, 8, 10 bai je gida ba.
Gaskiya ne. Mm. Mm.
Kaga an haifar da abubuwa da dama. An yi ƙoƙari an sa shi ya yanke zumuncin da yake tare da shi da iyalan shi, sannan kuma iyalan shi suna da haƙƙi a kan shi.
Gaskiya ne. Subhanallah. Mm. Gaskiya ne.
So kaga wannan yana da matuƙar muhimmanci.
Wato manyanmu waɗanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya rubuta musu suke aiki, wanda wasu suke aiki a ƙarƙashin su, su kula da wannan a cikin rayuwar Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam.
Gaskiya ne. A ƙarƙashinsu. Yawwa, yana da kyau, yana da matuƙar muhimmanci su lura da shi insha Allah.
Mm. A ce wane ka sati kaza, wane ka yi wata kaza baka je gida ba, ga ɗan kuɗin mota a je a gaida iyali a dawo.
Haka. Mm. Mm. A je a ga gida. Yawwa, to kaga duk wannan yana da kyau sosai ƙwarai kuwa.
Gaskiya ne. Alhamdulillah, gaskiya ne.
Mm.
To malam, akwai Malam Muhammad daga Damaturu ya yi tambaya amma dai ba ta da alaƙa kai tsaye da maudu'in mu akan ayar nan da wacce aya ce wai wadda take ita ce wadda ta sauka, ita ce akhir wadda ta sauka a cikin Alƙur'ani.
Na'am. Haka. Na'am.
Wasu na cewa al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati, wasu kuma sun ce wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun.
Na'am. Na'am. Gaskiya ne.
Malam me zai iya cewa akan wannan?
To alhamdulillah, game da wannan tambaya, wannan wani babi ne wanda yake yana daga cikin babi na ilimomin Alkur'ani mai girma wanda yake malamai sun yi ta bayanai a kansu.
Mm. Na'am.
Allah ya musu rahama.
Mm. Na'am.
Littafai na ulumul Qur'an suna nan da yawa, irin su al-Itqan na Suyuti, al-Burhan na Zarkashi da dai sauransu.
Na'am. Na'am.
Har a cikin littafan tafsiri ma, duk lokacin da malaman tafsiri suka zo suna bayani akan fassaran aya, sukan yi taɗarruki zuwa ga abin da ya shafi ilimomi na wato yawwa su tattaba ilimomi na Alkur'ani banda shi kanshi abin da ya shafi sharhi da fassara na ma'ana.
Mm. Mm. Na'am. Eh, wato sukan biyo ta kan wannan. Na'am. Mm. Na'am.
Saboda haka abin da ya shafi saukan Alkur'ani, abin da ya fara sauka wanda ya zo ƙarshe, akwai maganganu da yawa. To amma abin da ya shafi abin da ya sauka na ƙarshe, shi ma ɗin malamai suna da maganganu iri-iri.
Mm. Mm. Mm.
Yawwa, kamar yadda yake faɗi, tabbas zai iya cin karo da wani ƙauli na malamai sai a ce al-yawma akmaltu lakum dinakum ita ce aya ta ƙarshe gurin sauka.
Mm. Mm.
Wani yana iya cin karo da wannan aya wattaqu yawman turja'una fihi, zaka iya cin karo.
Mm.
Wani yana iya cin karo da ayar bashi, ya ayyuhal ladzina amanu idza tadayantum bidainin. Wani yana iya ganin wannan.
Mm.
Wani yana iya ganin ma wasu ayoyi daban, misali ko idza ja'a da sauransu.
Mm. A kalala. Eh, ko kalala.
Yawwa, da ayar kalala. To abin da yake faruwa a nan shine, kaga idan ka ɗau waɗannan maganganu duk za a ce saɓani ne.
Mm.
To kuma saɓani idan aka same shi, akwai irin yadda ake iya haɗa wannan saɓani ta yadda za a yi jam'i sai a fitar da magana ɗaya.
Mm. Mm. Mm.
Idan kuma ba zai yi jam'in nan ba, to ana iya cewa to an ajiye wannan an ɗauki wancan, saboda babu yadda za a haɗa su.
Mm.
To a nan alhamdulillahi akwai yadda za a iya haɗa waɗannan abubuwa.
Maganganu.
Abin da ya shafi al-yawma akmaltu lakum dinakum, dama ita wannan sura wato yana daga cikin surorin da ya tabbata cewa suna daga cikin abubuwan da suka sauka na ƙarshe akan abin da ya shafi wato abin da ya shafi halal da haram. Tana daga cikin irin waɗannan.
Na'am.
To amma abin da ake so a gane a nan, al-yawma akmaltu lakum dinakum ɗin nan, ma'ana Allah yana nunar da cewa an cika wannan shari'a da koyarwa na musulunci da duk abin da ake buƙata, komai ya kammalu.
Mm. Na'am.
Wannan ba yana nuna kenan bayan wannan aya ba a samu saukar wani abu ba ne. A'a, ana nufin cewa mafi galibin shari'a, halal da haram da sauransu, sun sauka, sun ƙare, amma kuma bayan su akwai wani abu da ya zo.
Na'am. Mm. Na'am.
Ba don komai ba saboda riwaya ingantacciya wadda yake ita ce aka rinjayar akan wannan.
Na'am.
Kenan muna fahimtar cewa wannan ni'ima ta gama cika kuma shari'a ta cika, wanda yake kuma shi kenan.
Mm.
Kusan Sayyidina Umar sai da ya kuka ma akan wannan, saboda duk abin da ya cika zai ƙare. To amma abu mafi rinjaye, yawa zai ragu, yawa abu mafi rinjaye shine wannan aya wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah ita ce ake gani ta zama ta ƙarshe gurin sauka.
Allah. Zai ragu kake nufi. Mm. Na'am.
Saboda haka yadda zaka haɗa kuma da aya ta bashi da waɗanda suka biyo bayanta, wasu malamai sai su ce ayar bashi, wasu su ce wattaqu yawman.
Mm.
To malamai suke cewa ai abin da ya faru a lokaci ɗaya suka sauka, so sai ya kasance ita wannan aya ita ce ƙarshe a cikin jerinsu.
Mm. Eh. Eh.
Kaga idan ka ce ita ce ta ƙarshe gurin sauka, kayi daidai. Haka idan mutum ya ce ya allazina amanu idza tadayantum, ayan bashi ita ce ta ƙarshe, ma'ana yana nufin abin da ya sauka jumlatan a ƙarshe gaba ɗaya.
Gaskiya ne. Mm. Mm.
To kaga duk babu iskali. Saboda haka a nan a taƙaice za mu iya cewa shi malam mai tambaya daga Damaturu cewa wattaqu yawman ɗin nan ita ce za a ce a hakikance ita ce aya ta ƙarshe gurin sauka, kuma muna fatan Allah ya datar da mu.
Mm. Mm. Mm.
Wasu daga cikin ayoyi misali irin su kalala da sauransu, da ayoyi irin wanda aka haramta shan giya, an faro daga lokaci kaza, an ɗauko kaza, an ɗauko kaza misali.
Mm. Mm.
Kaga ire-iren wa'annan misali tun farko misali aka zo aka ce abin da ya shafi caca da giya wato babu alkhairi a ciki.
Mm. Eh.
Alkhairin da ke ciki wato wato kaɗan ne.
Gaskiya ne. Eh.
Menene? Yas'alunaka anil khamri wal maisir qul fihima ithmun kabirun wa manafi'u linnas.
Ismun kabir. Eh.
Sai wata aya kuma ta zo aka ce ya allazina la taqrabu salata wa antum sukara, ko ba haka ba? Aka ce kada a kusance ta yayin da ake cikin hali na maye.
Eh, eh. Mm.
Kenan ba riga an gama haramta ba. Sai kuma aka zo aka ce maka ya allazina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitan fajtanibuhu.
Mm. Rijsun min amali shaitan. Eh.
Saboda haka aka ce a nisance su gabaki ɗaya. To a nan ma idan kana tafiya cikin wato abin da ya shafi ulumul Qur'an, zaka iya cin karo a ce maka wannan aya din ita ce ta ƙarshe.
Mm. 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 Na'am.
To ta ƙarshe a me kenan? A cikin jerin abin da ya shafi hukunce-hukunce na matakai da aka biyo gurin haramta abin da ya shafi wato giya kenan.
Eh. Gaskiya ne. To giya, na'am, gaskiya ne.
To duk yana faruwa a haka.
Alhamdulillah, gaskiya ne. To masu kallon mu, muna ba ku ɗan haƙuri bisa tsaiko da aka samu na da ɗan tangarɗa da aka samu na waya, amma dai injiniyoyinmu sun shawo kan matsalar in Allah yarda. Akwai sabuwar lamba da za ta bayyana a kan akwatin talabijin ɗinku, za ku iya kiran mu da ita domin ku ba mu gudunmawarku da kuma abubuwan da suka shafi ƙorafe-ƙorafenku da kuma ma abubuwan da suka shafi me kuke ji akan yadda muke gabatar da shirye-shiryenmu. Gare ku masu kallon mu. To Allah gafarta malam, kafin mu samu wayoyi na masu kallon mu, ɗazu kafin ka tafi amsa wannan tambaya mai muhimmanci wanda Muhammad daga Damaturu ya yi, ka fara magana ne akan yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake karantar sahabbansa sallallahu alaihi wasallam, har ma ya wataƙila ya fuskanci abin da suke nufi ko da ba su ba magana ba, ko da ba su yi magana ba.
Haka. Haka. Haka.
Amma kafin mu je akwai kira da muka samu. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Musulmi.
Eh, salamu alaikum, ina jin ka. Salamu alaikum, ina jin ka. Salamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Eh, kai dan nesa da akwatin talabijin, ka dan yi nesa da akwatin talabijin ɗinka ka je mu ta waya kai tsaye.
Wa alaikum assalam.
Da wa muke tare?
Suna na Shehu daga Kano, Najeriya.
To malam, kana lafiya? Wane ne daga Kano?
Suna na Shehu, Shehu.
Shehu daga Kano, barka da shan ruwa lafiya, barkanka da zuwa filinmu na madubin rayuwa. Menene gudunmawarka?
Masha Allah, an sha ruwa lafiya.
Lafiya lau, alhamdulillah malam Shehu.
Masha Allah. To, ya tambaya ta ga malam game da mu'amala da abokai da shi fiyayyen halitta yi kasance a kai.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ina da wani matsala tare da wani aboki na, ko in ce amini na.
Eh.
Wanda mun kasance muna tare, to kuma daga baya wata matsala ta shiga a tsakaninmu.
Eh.
Wanda har ya kasance cewa duk inda ya je ya zauna ƙoƙari yake ya ɓata ni a wajen inda mutane suka riga suka sani da farko.
Haka.
To kuma har mun kai wajen shekara 2 ba ma tare da shi, amma ni ban taɓa wani abu na ɓatanci a gare da shi ba.
Eh, amma dai kafin ka ci gaba malam Shehu, da wato da zaka ba da labarin asigar wani da zai fi, saboda masu zai fi gaskiya ƙwarai, kuma kaɗan takaita, amma dai ka ba da labarin cewa akwai wani yana tare da amininsa sai suka ɗan saba har yake ɓata shi da sauransu, da wannan sigar har ma waɗanda za su bugo waya bayan kamala Shehu, ina ga zai fi kyau ka ƙarasa tambayar ka.
To yanzu so masha Allah, tambaya ta nan shine wani bawan Allah da suka samu matsala da amininsa.
Yawwa malam Shehu.
Yawa, suka samu matsala da amininsa tsawon shekara, kuma ya kasance wannan aminin duk inda ya je zauna yana ƙoƙari ya ɓata su ne.
Eh.
To daga baya kuma ya nemi akan cewa da Allah abin nan da ya faru ya huce ga baki ɗaya, ya haƙuri a dawo zumunci kamar yadda ake da.
Na'am.
Yawa. To amma matsalar shine wannan dai irin maganganun da yake idan ya je ya zauna na ɓatanci fa bai daina su ba.
Eh.
Kuma ga irin bayanin da malam ya yi da irin yadda fiyayyen halitta ya zauna da abokanansa da aminansa.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Ni da nake neman shawara wajen malam, to wannan me ya kamata misali wannan bawan Allah ya kamata ya yi da wannan aminin nasa?
Eh, gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne.
Yau.
To
Yana so a ba su shawara ya kamata zamantakewa ta za ta ci gaba da kasancewa.
Gaskiya ne malam Shehu, haka ne, gaskiya ne, gaskiya ne. To alhamdulillah. To malam Shehu, mun gode ƙwarai da gaske. Kuma malam zai duba tambayar ka in Allah ya yarda ya baka amsa. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wace ce akan layi?
Khadija Abdullahi ce.
To Malama Khadija Abdullahi, daga ina?
Salamu alaikum.
Alaikum salam. Ki nesa da akwatin talabijin ɗinki, ki je mu ta waya kai tsaye. Daga ina ne, Malama Khadija?
Daga Jos.
Daga Jos. Menene shi gudunmawarki a wannan shiri?
Gudunmawa ta kawai shine muna jin daɗin shiri, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya biya.
To alhamdulillah. To mun gode, mun gode Malama Khadija daga Jos. Muna kira ga masu kallon mu da su ringa rage wato sautin talabijin ɗinsu idan za su bugo mana, musamman daga sun ji an ɗaga wayarsu. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Muna jin ka, wane ne? Menene gudunmawarka? To lalle ina ga shi ma wannan wayarsa ta gatse. Eh, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wane ne akan layi?
Malam Kasim ne daga Kaduna na Najeriya.
Malam Kasim daga Kaduna, Najeriya, menene gudunmawarka a filinmu na madubin rayuwa da muke tattaunawa akan rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa?
Muna jin daɗin wannan shiri naku.
To alhamdulillah.
Yawa, muna jin daɗin wannan shiri naku kuma muna gode ma wannan gidan TV naku Sultan Hausa. Allah ya saka da alkhairi.
To alhamdulillah, mun gode ƙwarai da gaske. Da fatan mutan Kaduna za su sha ruwa lafiya.
Yawa, Allah ya saka da alkhairi. Allah To insha Allah.
To mun gode.
Yawa.
Mun gode ƙwarai da gaske. Mun gode. To malam, idan babu wasu An samu layi.
Na'am.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa
Da wa muke tare?
To Alhaji Yaro ne daga Balbala.
Alhaji Yaro daga Zamfara.
A'a, Balbala Jos.
Oh, a lalle Alhaji Yaro, a Fawo Salausa TV ta zama babbar abokiyarka don jiya ma ka bugo mana waya. Alhaji Yaro daga Balbala, menene gudunmawarka a yau?
Haka yake, da fatan an sha ruwa lafiya.
Alhamdulillah, mun sha ruwa lafiya, kai ma da fatan kai da iyalinka da waɗanda duk suke Bulbula sun sha ruwa lafiya. Menene gudunmawarka a yau?
To madalla, tambaya da zan yi a gurin malam shine a kwanakin baya mun je jana'izar wani bawan Allah da ya rasu a nan Jos.
Eh.
To matsalar da take faruwa, akwai mutanen da in an gama jana'iza wasu sai su ce a yi addu'a abin da ya sawwaka ga mutum, wasu kuma su ce a haɗa a yi jam'i.
Eh.
To har a wurin akwai wanda yake ɓangaren a haɗa a yi addu'a jam'i yake ce an ce akwai wani hadisi wanda ya ce idan an yi addu'an nan babu kyau, to ya hadisin da fi'i ne.
Eh.
To har shi malamin ya ce su idan aka ce annabi ya yi abu ko da hadisin da fi'i ne su za su aiwatar.
Eh.
Shi ne nake so malam ya mun ƙarin bayani kan me ake nufi da hadisi da fi'i.
Eh.
Da fatan za ku tashi lafiya.
Eh. Eh, to alhamdulillah, to in Allah ya da malam zai amsa maka wannan tambaya, musamman idan lokaci ya bamu dama. Amma dai Malam Yaro, ka sani cewa muna magana ne akan rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wane ne akan layi, da wa muke tare?
Suleiman ne daga Zaria.
Malam Suleiman daga Zaria, barkanka da zuwa filin madubin rayuwa. Menene gudunmuwarka?
Yawa, an lafiya.
Alhamdulillah, lafiya lau.
Alhamdulillah, ya gani.
Alhamdulillah, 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 Malam Suleiman.
To Allah ta sanar da kai.
To amin. Menene gudunmuwarka?
Eh, gudun wata dai muna sai game da yanayin ita ce gida da wani shirshiri.
Eh, bana jin ka sosai.
Da fata kuma dole turhami da wa. Hello?
Kace mene?
Hello?
Kace mene, Alhaji Suleiman?
Hello?
Alhaji Suleiman, eh, Alhaji Suleiman.
Hello?
To Alhaji Suleiman daga Zaria a wayarsa ta katse, amma watakila muna da wani kira kuma daban. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Da wa muke tare?
Malamai suna tare da Ali Babangida Dauda daga Kano.
To ka ɗan ɗaga muryarka Alhaji Khalifa, yaya ka sha ruwa lafiya?
Lafiya kalau Malam Aliyu Babangida Dauda daga Kano, da fatan Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi.
Aliyu Babangida?
Dauda daga Kano.
Oh, Dauda daga Kano.
Eh, da fatan an sha ruwa lafiya.
To alhamdulillah, kuma da fatan kun sha ruwa lafiya.
Alhamdulillah.
To me
Allah, abin da nake son in da gudunmawa ta shine.
Yawwa.
Malam ya kare mana sharhi akan hadisin la tagazab.
Akan hadisin wanne?
La tagazab, kada kai fushi.
Eh, to yayi daidai, yayi kyau. To in Allah ya da malam yana jinka. In Allah ya da Malam Dauda daga Kano, mun gode ƙwarai da gaske. Mun gode ƙwarai Malam Dauda bisa wannan tambihi da kai, kuma malam insha Allah zai kara maka bayani. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa da wa muke tare?
Sallar Yusuf ne daga Ganjarma, Yobe State, karamar hukumar Funa Local Government.
To do Allah ka ɗaga murya ka, ban ji ka sosai ba.
Nace ka Sallar Yusuf ne daga Funa Local Government, Yobe State, Nigeria.
To ni dai Yusuf ɗin na ji daga Kwalam, amma ban ji sunanka.
Eh, ka Sallar Yusuf, ka Sallar Yusuf, ka Sallah.
To a menene gudunmuwarka?
Eh, wato ina murna ne, ina farin ciki da wannan tasha naku na Wisal. Muna ganin shi kuma yana burge mu.
To alhamdulillah, mun gode ƙwarai da gaske, mun gode kuma mune muku godiya bisa jimirin sauraron mu da kuke yi, Malam Yusuf Kwalam.
To masha Allah, tashi lafiya, madalla.
To mun gode ƙwarai da gaske, Allah ya saka da alkhairi ya haɗa mu aladan. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. To ina jin wayar wannan ta katse, wataƙila mun samu wani layi. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Da wa muke tare?
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, mu muna jin ka garau, da wa muke tare? Shi baya jin mu, muna jin sa.
Gaskiya.
Eh. To salamu alaikum. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Da wa muke tare?
Da Safiya Ahmad.
Safiya Ahmad daga ina?
Daga Jammena.
Daga Jammaina.
Eh.
To menene gudunmawarki a wannan shiri namu? Chadi kenan?
Ni dai ina jin daɗin shirye-shiryenku.
To alhamdulillah. To alhamdulillah.
Na daɗe ina neman wannan tasha taku mai albarka ban samu ba, Allah ya ƙara albarka.
To mun gode ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi. Mun gode ƙwarai kuma muna fatan Allah ya haɗa mu aladan. Eh, mun gode Malama Safiya, mun gode. Mun gode ƙwarai. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Da wa muke tare?
Kuna tare da Musa Dangana, Azare, Bauchi State.
Malam Musa Dangana, kamar ka bugo mana jiya fa.
Eh, ƙwarai ma kuwa, daga Azare, Bauchi State.
Ai mun gode ƙwarai. Yaya mutan Katagum?
Wallahi lafiya kalau, suna maka sanda shan ruwa da tashar Wisal, kuma suna farin ciki da shirin da kuke gudanarwa.
To mu ma muna godiya, ba dan ku masu kallon mu ba ba mu da amfani. Mun gode ƙwarai da gaske Malam Musa Dangana daga Azare, wanda yake ita ce Katagum. Me gudunmuwarka kuma dai ba bayan haka ko godiya ce kawai?
To gudunmuwata, na zo na samu shirin ne yanzu, dan Allah akan me ake, sai in ba da gudunmuwata a taƙaice.
To muna magana ne akan rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa, yaya ya gudanar da abokantaka tare da su. Shin shi Hafsa ne sojoji, ko kuma shi wani ranka daɗe ne wanda ba a iya kusantarsa, ko kuma mai taushin hali ne wanda yake yana sakkowa daidai da yadda sahabbansa suke sallallahu alaihi wasallama? Anan Malam Musa Suleiman yake ta ba da gudunmuwa.
To shi ne da Allah gudunmuwata, da Allah akwai sahabbai wadda suke kamar su sahabbai wasu haka wadda yawanci ba dan sassan su ba, shine dan Allah idan da hali mukan ji sunan su, to ba mu cika jin ana yawan kiran su haka ba, sai dai mu ringa jin kamar su irin Abu Huraira, ko su Abdullahi bin Mas'ud ko su daidai irin waɗannan. To dan Allah idan da hali malam ya ringa ɗan lissafo mana su haka ko hadisansu haka mu ringa ji saboda mu ringa sawa ƴaƴanmu sunan muna tunawa da su.
Gaskiya ne Malam Musa. To amma akwai shiri na musamman akan wannan magana da ka faɗa, in dai kana bibiyar mu a wannan tasha in Allah da zaka ci karo da shi kuma zaka samu yanda wato kake so bi iznillahi Malam Musa Dangana. Amma yanzu muna magana ne akan sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ta fuskar abokantaka. Mun gode ƙwarai bisa kiranmu da kake yi da kuma kula da kake da mu. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Da wa muke tare?
Kuna tare da Abubakar Suleiman Rahama daga Katsina.
Abubakar Suleiman Rahama, barka da zuwa filin madubin rayuwa wanda muke tattaunawa akan Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa.
Wannan haka yake, alhamdulillah. Ai muna jin daɗin program ɗin.
To alhamdulillah, alhamdulillah. Menene gudunmawarka?
Fatan alkhairi ne, Allah shi ƙara tabbatar da wannan tasha ta Wisal.
A to mun gode ƙwarai da gaske, mun gode, mun gode ƙwarai Malam Abubakar Suleiman Rahama. Mun gode, mun gode. Yawwa. To Allah ya gafarta malam, akwai Shehu Kano.
Na'am.
Ya yi tambaya mai matuƙar muhimmanci wanda yana faruwa da mutane da yawa.
Gaskiya ne. Haka.
Shine akwai abokinsa wanda suke sun taso tare, komai tare, amma sai aka samu yar tangarɗa.
Gaskiya ne.
Daga baya sai abokin duk inda ya zauna sai ya zama yana ɓata shi wancan ɗaya abokin nasa.
Haka.
To amma sai ya dawo ya ce a shirya.
Haka.
To amma bai daina wannan hali nasa ba.
Gaskiya ne.
Me malam zai ce akan wannan?
To da farko dai malam muna so mu tunatar da shi cewa dama rayuwa ta gaji haka. Dole in aka ce ana tare ana abokantaka akan samu saɓani, kuma wani lokaci yakan yi muni. To amma a har kullum jagoranmu wannan dai shine addinin mu na musulunci wanda ya tsara mana komai.
Gaskiya ne, amma ana min tambihi cewa ana min ishara nuni cewa lokacin mu gafe yake sai
da karewa ko. To a taƙaice dai ni abin da nake ba wa dan uwa shawara shine yayi ƙoƙari ya ci gaba da kyautatawa wannan bawa na Allah, sannan kuma kada shi ya bata shi. Sannan inda dama akwai mutanen da ake gani masu daraja ne wanda kila yana jin maganan su, a tura su su yi mushi nasiha.
Gaskiya ne.
Idan aka yi haka kila za a iya dacewa. Kuma shi ta ɓangaren shi ya yi ƙoƙari ya yi haƙuri, saboda idan shi ya ɗau wani mataki sai abin ya lalace gaba ɗaya. Saboda haka kuma ya ci gaba da ɗabi'u na ƙwarai tsakanin shi da wancan. Sanadiyar haka zai iya wa wannan ɗabi'a da ya yi wanda yake kuma ya yi ta yafe mai, ya kasance ya zo ya hankalta, komai ya zo ya gyaru in Allah ya so ya yarda.
Alhamdulillah, Allah ya saka ma da alkhairi. Akwai Malam wa Qasim, akwai Malam Alhaji Yaro Bulbula wanda ya magana akan hadisi da'ifi, ayi masa magana akan me ake nufi da hadisi da'ifi. Akwai kuma wanda yake Dauda daga Kano ya magana akan ayi magana akan la taghdab. Amma dai duka waɗannan lokaci ba zai ba mu damar mu amsa su ba, kuma muna ba ku haƙuri gaskiya, kuma muna jinjina muku akan yadda kuka kasance tare da mu, da yadda kuke bibiyar mu, da yadda kuke kallon mu, da yadda kuke ba mu gudunmuwar ku. Mun gode ƙwarai da gaske. Kuma a nan nake dasa aya a wannan shiri, kuma muke mika godiyar mu ga Malam Musa Suleiman bisa wannan wato lu'ulu'u da ya ba mu na bayanai waɗanda suke akan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Godiya ta musamman ga injiniyoyin mu waɗanda suke kan inji a control, Malam Daha Bashir Harun da Abdulmajid Muhammad Umar da kuma Abubakar Ishaq da ta yi waɗanda suke tare da su gaba ɗaya. Muna yi muku godiya ko kuma masu kallon mu a madadina ni Hamza Aliyu nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
سيرة المختار نور كيف لو يدرون سطرا، لو دروا من أنت يوما لاستزادوا منك عطرا. أنت في الأضلاع حي لم تمت والناس تترى، حبك الوردي يسري في حنايا النفس نهرا. سيرة المختار نور كيف لو يدرون سطرا، لو دروا من أنت يوما لاستزادوا منك عطرا. قطرة منك فيوض.
تستحق العمر شكرا يا رسول الله، نحري دون نحرك أنت أحرى. أنت في الأضلاع حي لم تمت والناس تترى. حبك الوردي يسري في حنايا النفس نهرا.